Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi. An ɗaura aure da wasa, amma cikin ikon Allah ya zama da gaske. Wani abin mamaki ne ya faru wanda ba a yi tsammani ba kwata-kwata. Wata budurwa ce mai suna Zainab da wani saurayi mai suna Ahmad. Ba saurayi da budurwa ba ne, amma suna mutunci a tsakaninsu, har Ahmad yana baiwa Zainab ajiyar kuɗi. Sai rannan an zauna group discussion suna final exam. Akwai mutane da yawa a wurin, sai Ahmad ke tambayar Zainab, "Amma Zainab, idan mun gama school aure zaki yi ko?" Sai Zainab ta ce wa Ahmad, "Eh." Cikin wasa Ahmad ya ce mata, "Amma dai ni zaki aura ko?" Sai ko Zainab ta kada baki ta ce, "Cap, ai kuwa kayi min yaro." Shi ku Ahmad ya ce, "Ki ce in kawo sadaki ki gani mana." Duk mutanen wajen suna sauraron su, har ma ana dariya ana shewa. Sai ta ce, "Kawo sadakin," duk a cikin wasa. Sai ku Ahmad ya tambayi Zainab, "Nawa ne sadakin naki?" Zainab ta ce da shi ₦10,000 ne kawai. Dama tun a farko mun gaya muku cewa Ahmad yana ba wa Zainab ajiyar kuɗinsa, domin haka kuwa akwai ₦12,000 a hannunta da yake binta. Sai Ahmad ya ce, "Ki ɗauka a cikin kuɗina da nake binki, kin ga saura ₦2,000 kenan ko?" Duk a cikin wasa Zainab ta ƙara da cewa, "To tun da haka ne mana ɗaura auren yanzu a huta mana." Sauran abokanan karatun nasu kuwa duka suka amsa da cewa a ɗaura auren mana. Su a tunaninsu duk wasa ne wannan. Wani abokin Ahmad ya ce, "To bara na je na siyo alewa a matsayin goron gayyata." Bayan minti 2 da tafiyarsa sai gashi ya taho da jakar alewa a hannunsa. Nan take aka rarraba wa mutane wannan alewa. Duka wajen ana ta raha ana shewa. Sai aka tambayi Zainab, "To ke ina waliyinki?" Sai ta nuna wani cousin brother ɗinta ta ce gashi. Sai aka ce Ahmad, "To kai ma ina waliyinka?" Shi ma ya nuna wani ɗan uwansa ya ce gashi. Ai kuwa nan take aka ɗaura aure cikin sigar ɗaurin aure da aka shafa fatiha, duk wanda ke wurin suka shaida. To ashe akwai wani akaramakallahu can a gefe yana kallon su kuma yana sauraron su. Duk abin da suke yi bai ce musu uffan ba sai da suka kammala gaba ɗaya. Ana wasa ana dariya an tashi za a watse, sai wannan akaramakallahu ya ƙara so ya musu sallama, dukansu suka amsa masa. Sannan ya kada baki ya ce, "'Yan uwa, ina daga gefe ina sauraron ku, kun ɗaura auren Zainab da Ahmad cikin wasa. To abin da ba ku sani ba shine shi wannan aure da kuka ɗaura, to aure ya ɗauru, ya tabbata tsakanin Ahmad da Zainab, sun zama ango da amarya ko a addinance. Idan ba ku gasgata abin da nake faɗa ba, za ku iya zuwa ku tambayi duk wani malamin da kuka yarda da shi na addini domin ya ba ku fatawa akan abin da kuka aikata. Saboda ai ba a wasa da ɗaurin aure." Ai kuwa duka suka ɗauki maganar tasa wasa. Amma duk da haka bayan an kammala exam suka je suka tambayi wani Islamic lecturer ɗinsu akan wannan batu. Ai kuwa shi ma ya tabbatar musu da cewa wannan aure da suka ɗaura ya ɗauru. Ai kuwa shi ma wannan lecturer sai suka ɗauka ya nemi musu da wasa ne. Bayan sun koma gida suka sanar da iyayensu. Nan take aka tafi har wajen malamai guda uku, duka irin amsar da suke bayarwa guda ɗaya ce da wadda aka ba su a makaranta, akan cewa aurensu ya tabbata, sun tabbata ango da amarya. Da jin wannan tabbacin labari sai kuwa Zainab ta ɗora hannu a ka, domin kuwa tana da wanda take so, har ma akwai sa ranar taka. A ɓangaren Ahmad kuwa, shi kuwa baki har kunne saboda tsabagen murna. Iyayen Zainab sun so a shawo kan wannan matsala ne ta hanyar a umarci da Ahmad ya saki Zainab a nan take. To amma a ɗaya ɓangaren gogon naka ko ya ce Allahnka tafar ba zai sake ta ba, shi da ma can akwai wata ɓoyayyar soyayya a zuciyarsa. Haka ma iyayen Ahmad ba su ba shi goyon baya da ya sake ta ba. To ya aka iya da abin da Allah ya ƙaddara? A dole iyayen Zainab suka ɗauki haƙuri, haka ita ma Zainab ta ɗauki ƙaddara. Suka haƙura aka shirya lokaci aka yi biki aka kai wa Ahmad amaryarsa. Masu sauraron mu, a nan ne muka kawo ƙarshen wannan labari namu. Don haka muna so mu ja hankalin 'yan mata da samari akan su san akan abubuwan da za su dinga yin wasa, don kuwa ba a wasa da maganar aure. Ga da yadda ta kaya tsakanin Zainab da Ahmad, sun yi aure ba tare da sun shirya ba. Kada ku manta, domin samun sababbin shirye-shiryenmu sai ku danna subscribe. Don haka sai Allah ya sake sada mu da ku a cikin wani sabon shirin namu. Mun gode.